Bar waccan jam'iyyar tawa na dawo taka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya na yi farin ciki. A irin ku manyan ƙasa, a ce mu samu irin ku manyan ƙasa a cikin wannan sabuwar jam'iyya tamu, to ba ƙaramin kamu muka yi ba. Na ji daɗi sosai.
Alhamdulillah. An yi mani rashin mutunci ne. Rashin mutuncin da aka yi man, akwai maganan takara na zaɓen share fage, primary election. To ka san Abdulmumini shine ɗan takara na wanda na tsaida. Sai a lokacin aka ce a nawa ɗan takaran ya yi haƙuri ya bar ma Bukar. To su wai a tunaninsu ba su san siyasa ba. Sai suna ganin wai Abdulmumini zai wahalan tallatawa. Ba su san ni ne shi ba. To aka dai taushe ni, aka bani haƙuri a bar ma Bukar. Na ce ba damuwa. Amma a bisa alƙawarin in an zo karo na biyu, shi Abdulmumini sai ya yi. Na ce ba damuwa. Aka zo karo na biyu, aka ce wai a dai sake barin mashi. Na ce ba damuwa. To yanzu an zo na uku kuma wai ana son dai shi ɗin ne dai Bukar zai sake yi. Na ce to ai ba gado ba ne.
Lallai fa.
Ai ba gado ba ne.
Lallai.
To ni ina ganin duk inda na tafi da jama'a nake tafiya.
Haka ne.
Shi yasa nake son in nuna musu iyakansu, in ƙura gudunsu, su san su ba komai ba ne, su san ni ne ke da jama'a, kuma ni nake da abin da zan ba jama'a. Na yanke hukuncin kowa ma ban gaya ma ba, in ban da kai yanzu.
Allah sarki.
Na ce ita wannan ƙaramin jam'iyyar da ake ganin ba za ta iya komai ba, to bari in dawo nan su kuma sha mamaki, kuma su san kowaye Sahabi.
Gaskiya na ji daɗi, Alhaji. Na ji daɗi sosai.
Ai ba komai.
Kuma wannan ya sa ma na ji cewa tunda dama a ita jam'iyyar namu muna neman ɗan takarar da za mu tsayar. Sai na ga cewa to yanzu me zai hana tunda ka dawo gare mu. Sai na ga cewa za mu baka talla. Muna son ka tsayar mana da wani ɗanka a cikin wannan jam'iyya wanda zai yi takara.
Party chairman, ba mu zo wurin ba.
To, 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 to.
Amma za mu zo.
To shikenan.
Kar ka samu damuwa.
To ba damuwa.
Kar a samu damuwa.
To shikenan.
Idan aka zo wurin zan kira ka, za ka ji.
To, to.
Ɗan bani lokacin ɗan yi tunani da shawara.
To, to shikenan.
Eh.
Insha Allah.
A ƙananan hukumomi duk an ba su motoci?
A gaskiya ba ko ina bane.
Ba a bayar ba.
Eh.
To kawo list.
To shikenan, Alhaji.
Eh.
Eh.
Ma'aikatan sakatariya duk an biya su albashi?
Ba duka ba.
Kawo list.
To shikenan, Alhaji.
Kai kanka shugaban jam'iyya, kana da wata matsala personal?
Eh. Na'am. Ba za a rasa ba.
Kawo list.
To shikenan.
Yawwa.
To insha Allah.
Yawwa.
Godiya miki.
Yawwa.
Godiya miki.
Duk wata matsala in dai kana da ita, kawo list kawai.
To shikenan, na gode.
Eh, ƙofa kuma a buɗe take ko dare ko rana.
To.
In akwai matsala ka zo.
To alhamdulillah.
Yawwa.
Na gode, Alhaji. To Allah ya taimaka.
Yawwa. Ama ama.
Mun gode.
Ama ama.
Yawwa.
Ama ama.
Na?
Cikin jiya wanda ɗin wallahi bacci nake ji. Zan koma gida in kwanta.
Yawwa, dama ina son tambaye ka. Ya kai da maman naka magana da game da magana auren ku?
Eh, gaskiya ko ji ta mun magana akan wai in fiddo mu da wacce nake son aura. To da ma kin sani ni ba wannan ke zama na ba ne.
Haba dai. Ba ganin matasa suke mutuwa yanzu, me yasa ba za ka fitar da wacce za ka aura ba?
Ya ci mutuwa na Allah ne. Ko kuma lokacin sai dole za ka mutu. Kawai dai gaskiya dalilin da yasa ban rana fidda ba, yarinyar ce ba mu riga mun samu natsuwa ba ko kuma fahimta ba tsakaninmu.
Wace ce ita? Wani gida take? Hala ɗiyan wani attajiri ne.
Kin cika tambaya. Kai. Wannan kawai kin ci daidai. Gaskiya gida attajiri ne sa rufin asiri.
To shikenan, yau za ka yi ni wajen tanganta.
Ko gobe kin shirya.
To shi kenan. Gobe ka zo mu je wajen ka.
So kisan gaskiya a gajiyan ki kuma bacci nake ji.
To shi kenan.
Kin je ka gaishe da Sajiya.
Ni bara in shiga ciki. Sai ka dawo.
To shi kenan. Ki bi a hankali fa. Kar ki faɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya, in ce lafiya? Ni ina shirin fita kuma zan ji kira kana nema na haka maza maza.
Lafiya ba.
Ina kwana?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Abin da ya sa na ce ka zo.
Na.
Ka ce ma Najib ya dawo Najeriya. Zan tsaye da shi takarar ɗan majalisar wakilai.
Najib fa? Najib fa kace Alhaji? Alhaji, ba an yi primary election ba?
An yi zaɓen share fage a waccan jam'iyya. Amma ni zan tsaye da shi takara ne a wannan sabuwar jam'iyya.
A'a. A'a. Gaskiya yaya ba zai yiwu ba. A gaskiya Najib ba zai yi siyasa ba. A halin da nake ganin 'yan siyasan ƙasarmu da ta'ammalin da ake yi na siyasa wajen rashin cika alkawari, kuma in za a fita kamfen ɗin nan haka ake ma mutane alkawura amma a kasa cika su, a yi abubuwa dai. Ni ba ni sha'awan siyasa, kuma ni ba zan so ɗana yi ba. Gaskiya ni fa so na yi bai sun yaron nan ya ji mana hannunka ba ne, kamar inda ya je karatun injiniyarin, so ne in buɗe mashi factory, a ce ya ɗibi 'ya'yan al'umma ya yi training ɗinsu, sun amfana da shi, ƙasa ta amfana da shi, ya amfana kanshi, yana zaman kanshi, ya fi shiga cikin harkar siyasar nan. Sannan baya ga wannan ma ga kuɗi da ake kashewa, komin kyanka sai ka ba da mutane kuɗi, komi kuɗi, komi na siyasa kuɗi, a dinga ɗiban kuɗi da wanda ya isa da wanda bai isa ba da wanda ya kamata da wanda kawai ka dinga ɗiban dukiya ka ba, yana fa ganin inda kake ba da kuɗin, sannan a ce.
Kwantar da hankalinka. Rashin cika alkawari da kai magana, ba duka ne suke irin wannan hali ba. Kuma ni na san Najib ba shi cikin wa'anda ba su cika alkawari saboda irin tarbiyyar da aka ba shi.
Haka ne.
Na biyu, maganar kashe kuɗi. Ni na yi alkawarin tun daga ₦1 ya zuwa ko miliyan nawa ne, ni zan kashe kuɗina don wannan takara. Ban ce ka kashe ko kwabo daga kuɗinka ba.
To naji. Naji.
Kwantar da hankali.
To ya za ka yi da al'umma a kan shi?
Kamar ni.
To idan suka ce ba san shi ba?
To bari in sanar da kai. Ka ga wannan hular tawa? Ka ganta? Idan ita na tsayar na ce ita nake so a zaɓa a matsayin ta wakilci al'umma, an gama. Ballantana Najib. Ai al'umman nan duk inda na ce su bi, nan ne za a bi. Ba a taɓa kauce hanya akan inda na ce a bi ba. Saboda haka ba wanda zai ce wai bai san Najib. Muka kashe ma wa'ansu butulu ma kuɗi, aka kuma zaɓe su, ballantana Najib.
Allah ya sa ka shine mafi alheri, amma gaskiya ka ja hankalin ɗanka ya san inda zai yi da jama'a, ya san kuma inda zai zauna da su. Gaskiya kada ya zama irin waɗancan. Ni zan koma. To ai sauri nake yi. Already kayan mu ya riga ya zo. Ina ƙoƙari kenan in je airport domin in karɓi kayan ni ma in rarraba su. Na ji wayanka kana nema na. To shikenan. Kai, siyasa. Amma dai shi san inda zai yi da al'amuran. Ina ruwanmu a ciki.
Wa
Duk maganar da nake gaya miki akan yarinyar nan, baki ji abin da nake gaya miki ba ko? Na gaya miki kiyaye yarinyar nan Mufida. Ita ƴar masu kuɗi ne, mu kuma ki duba ki ga yanayin mu da kyau ki gani, mu talakawa ne. Amma ba kya ji. Kina ta ɓarin jiki da yarinyar nan, kina ta ɓarin jiki da yarinyar nan, ga shi ya har ya kai ku ga rigima.
Mama, ai mun shirya da ita, mun shirya da Mufida. Faɗa mu fa na kwana ɗaya ne, mama.
Rufe min baki da Allah. Aikin kenan. Ai mun shirya, ai mun shirya. Kina shishige mata yayi yawa mana shishige mata da kike yi. Duk abin da nake gaya miki kunnen ki baya ji. In kin ganta jiki na rawa haka kina barin jiki kuna nan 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 nan. To gaskiya tsaya in gaya miki wani magana guda ɗaya. Zan yi maganin ki. Kina gama karatun ki ko ki fitar da miji ko kai ki fitar da miji, duk wanda na samu zan baki. Saboda wannan ciwon kan da kike sani a gari yayi min yawa. Aikin kenan, mama ki haƙuri, mama ki haƙuri. Abin da ake gaya miki kuma ba za ki ji ba, kuma ba za ki fasa ba. Kai, yaran nan.
Mama, ki haƙuri.
Na dai gaya miki, ki san halin da kike ciki tun yanzu nan. Ki fara nazarin wanda za ki fitar da shi.
Mama, ai mun riga mun shirya da Mufida.
Ba damuwa na Mufida ba, auren da zan miki shine damuwa na.
Ba ta ciki ne? Kira ta ko?
Bari in kira ta. Hello? Wai kina ina ne tun ɗazu kin zo kin ajiye mu? Muna ta jiran ki har yanzu baki dawo ba. What? Kin fita? Mu jira ki? Kin ji banzan halinki. Wai za ki shigo gari kin yi aure kuma ba za ki wannan ba sai ki zo ki booking ɗin hotel. Wai me ke damun ki ne haka? Ni fa abin da ke haɗa ni da ke kenan. Omo, da Allah ki sauri ki zo. Muna jiran ki.
To.
Ah, to shikenan. Kin ji ko wai mu jira ta.
Mu jira ta kuma tana ina ne?
Wallahi abin ta ce kenan.
Ki ajiye mutane kuma ki ce su jira ki.
Wai kin san me ke damuna kuwa?
Sai kin faɗa.
Wallahi Shamsu yana cikin wani hali.
Kuma dai.
Kuma yana ta ɓoye ɓoye min abin da ke damun shi, ya ƙi faɗa min.
To, amma ni gani nake shawara zan baki ki tuntuɓe shi a hankali za ki ji.
Kai. To gaskiya na damu.
Kar ki damu, kar ki sa kanki cikin matsala.
To shikenan, zan yi ƙoƙarin in tuntuɓe shi.
To, da ya kamata.
In dai zai faɗa min.
Yarinyar nan za ta bar mu mu ta tsayuwa kenan.
Wallahi ko gashi in time yana wucewa kuma Dad ya kusan dawowa daga gida yanzu in ya dawo bai gani ba.
Ba damuwa. Ki sake kiran ta ki ji.
Okay.
Abin da ya sa na kira ku, na kira ku ne in muku bayani a taƙaice. Na farko, ina son na sanar da ku shekaruna sun ɗan yi nisa sosai, saboda haka harkoki sun man yawa. Ga harkokin kamfanoni, ga harkokin siyasa wanda muke fama da shi. Shi ne na yanke ma kaina hukuncin cewa harkan kasuwanci zan ja da baya In koma in fuskanci harkar siyasa.
Gaskiya ne, ranka daɗe.
Yawwa. Kai, kamfanin da kake kula da shi, kuke kula da shi, kai ne mataimakin manaja, haka ne ko?
Haka yake.
To yanzu an mai da kai cikakken manaja.
Allah shi
Yanzu kai ne manajan ɓangaren ka.
Allah shi taimake ka.
An fahimta?
Na gode.
Kai ma ɓangaren inda kake mataimakin manaja kake, kai ma na mai da kai cikakken manaja, kai ne wuƙa da nama a ɓangaren ka. Kai ne za ka yi komai na yadda kake so.
Ranka daɗe.
Yawwa.
Baya goya marayu ne, wanda kina da uba ma kin goya shi. Je ki sa zani wanda je ki ɗaure.
Majanyi.
Me jai?
Eh, majanyi.
Wallahi ke ne. Ranka daɗe.
Ni daga yau ba zan sake zuwa wannan ofis ba. Ku za ku ci gaba da kula da harkar daga kasuwanci. Amma ina so in jawo hankalinku. Shi harkan kasuwanci harka ne wanda yake son haƙuri, riƙon amana, jajircewa, ba kasala, haƙuri da abokan ciniki.
Haka yake.
Gaskiya ne, ranka daɗe. Ban da fushi.
Yawwa, idan kuka yi haka za ku ci gaba ba wani matsala.
Insha Allah.
An fahimce ni ko? To abin da nake so da kai, kai ma ina son kamar yadda nake so in huta, kai ma shekarun sun ɗan fara ɗagowa.
Gaskiya ne, ranka daɗe.
Yawwa, to kai ma ina so in yaye ka.
Ranka daɗe.
Yawwa.
Ranka daɗe.
Yawwa, ka zama kana cin gashin kanka. To kai ma Kai ma ina so in yaye ka.
Gaskiya ne, ranka. Gaskiya ne, ranka daɗe.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, idan za mu yi tafiyan awa 12, kakan rinƙa ɗan gyangyaɗi.
Wannan gaskiya ne.
To ina so ka huta.
Allah taimake ka.
Ina so in maka sallama kai ma. Me da me kake so a yi maka?
Ranka daɗe. Bayan wannan, ina so abu ɗan kaɗan zaki guda ɗaya ne wallahi.
To.
Ina so zaki buɗe shago guda biyar a Kano, biyar a Kaduna, biyar a Onitsha. Wannan shikenan.
To duk in aka baka wannan kamfanoni guda 20, ya za ka yi da su?
Ranka daɗe, wannan mai sauƙi ne wallahi. Na ajiye wanko a Onitsha.
Na.
Chukuzo ina nan Kaduna. Ni kuma zai lura da na Kano.
Yanzu ina baka shawara ka tattara hankalinka wuri guda. Ka buɗe shagunanka a gari ɗaya zai fi maka sauƙi.
Kuma gaskiya ne, ranka daɗe. Wallahi na yarda da kai wallahi.
Tattaro hankalinka wuri guda ka buɗe a wuri abin nan. Ina son in gaya maka, zan baka open ticket, open check, blank check.
Chineke God, ranka daɗe.
Blank check.
Ranka daɗe.
Zan baka check ne kawai, hannu kawai zan sa. Abin da duk kake so, ko miliyan nawa kake so, rubuta da kanka.
Gbam, e don come wallahi. Hala, money don come.
Kai da kake da yara uku, me za ka yi da shaguna?
Kina yi sikin baking.
A'a,
In Allah ya kawo wani yaro da zai ki zo ni, ko zai ki hana ki zo ni. Manaja, ki daina wannan. An baka manaja fully, an bani open check. Wetin concern you? Ni na wuri.
Akwai, kana da wani bayani?
Bayani na ba wani bayani ba ne, sai dai godiya ga dukkan abubuwan da kake mana da kuma Allah ya kara arziki. Gaskiya muna jin daɗi kuma mun gode sosai da wannan ƙoƙari da kake abubuwan.
Kana da ƙarin bayani?
Allah Ubangiji ya ba mu ikon riƙe wannan kamfani da amana bisa adalci kuma.
Alhamdulillah.
Sannan kuma muna ƙara godiya. Insha Allah, kamar da ka san ma ba za mu ci gaba da jajircewa har iyakacin bakin ƙoƙarinmu.
To madalla. To ni ma ina muku godiya yanda kuka riƙe min amana, kuka yi haƙuri shekara da shekaru muna tare ba a taɓa samun saɓawa ba, kuma ba ku ci amanar business ɗina ba. Na gode ƙwarai da gaske. Kuma Allah ya ba ku maimakon haka.
Amin, amin.
Kai ma sai ka je ka daɗa haƙuri. Ko kana da magana? Kana da wani bayani ne?
Ah, ranka daɗe, ba wani bayani.
Shikenan.
Yes.
Yawwa.
Manaja, riƙa sa fura wallahi. Fura na da kyau sosai wallahi. Yes.
Na sallame.
Tsari a tare da shi akwai alkhairi, ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, farin cikin mu ya zarta misali, a madadin mu shiga wani hali. Jigo, jigo, jigo. Mai gaskiya yana tare da Allah, baya buƙatar kila wakala, domin da shi ba zai ci haram ba. Riƙon amana sai ɗan amana, sannan mutumci sai ɗan mutumci, shi ko halarci wannan ajini ne. Jigo, jigo, jigo. Ka so a so ka so na da daɗi, domin da so na sanya zumuɗi, farin ciki ya zo tari tari. Amma idan baka yau dace ba, a soyayya baka babu sukuni, waɗansu so ya saka su hamuni. Jigo, jigo, jigo. San kuɗi bai siyan soyayya, mulki bai siyan soyayya. Ka so a so ka kawai alkhairi, ka gane so ba a yi mai gadara, ɗan uwana komai ka tara. Na ji so ya sa waɗansu a yari,